Da muka ba da batu na cewan wasu suna fifita yin jalabi akan dafa'i, ga saƙon da Alhaji Sagir Ladan Wafa ya rubuta a comment section don 'yan uwa su fa'idanta. So ni kuma na ga dacewar na karanta mana shi don na ƙara tambihin 'yan uwa akan wannan issue ɗin. Wanda shi Alhaji Sagir shine monitor na wannan makaranta tamu ta Annahjul Hamid ɓangaren YouTube ɗin nan da wancan TikTok kenan. Saboda haka to amma ga abin da yake faɗa dangane da dafa'i da jalabi. Ya ce wallahi ni shaida ne akramakallahu, 2023 na samu kuɗi kusan miliyan 19, amma abin ya zo da rigima. Kuɗi aka rasa inda suka shiga. Ƙarshe dai sai addu'a Maulana Azim, dole yanzu na dage da dafa'i. To abin da ya sa tunda ya rubuta a comment section a fili, na san ba abu ne wanda yake cewa ba matsala dan mun fito mun faɗa ba, shi yasa na faɗa ban ma tambaye shi ba. To 'yan uwa, mun yi magana akan cewa in ka yawaita jalabi, jalabi zai dinga zuwa, zai dinga zuwa, amma zai dinga zuwa da rigima ba dafa'i. Ko kuma sai ka shirya harkar ta taho gadan-gadan za ka yi ta, kawai wallahi sai ka ga an yi shiru. Harkokin ga su jiɗin, amma sai a rasa ƙwaya ɗaya da za ta yiwu. Sai a rasa ƙwaya ɗaya tak da za ta yiwu. Sai ya zama duk gaba ɗaya wato rigingimu ne wasu, wasu kuma alƙawura ne za a yi ba za a yi ba. Wani turo account ba za a turo komai ba, an daina maganan kenan. Kuma sai a je a yi harkokin da wasu wanda kai da kai aka shirya komai daga farko zuwa ƙarshe, ƙarshe kawai sai a ɗauka a je a kai wa wani. Issue ne na dafa'i. Issue ne na dafa'i. Mutanenmu abin da ya sa suka fi yin jalabi saboda su kuɗin suka fi so. Kuɗin ka fi so, so kake kawai kuɗin. Da an ce wannan aikin samun kuɗi ne shi za ka yi, wannan ma na samun kuɗi ne shi za ka yi, wannan in aka ce wancan na dafa'i ne baka san ma illar amfanin dafa'in ba, baka san illar rashin dafa'in ba, kawai ba ruwanka da shi. Kai duk inda jira kake malam ya sako aikin jalabi shi za ka yi ta bugawa. So shi Alhaji Sagir yana cewa da kusan ayyukansa 99% jalabi ne. Jalabi yake 99%. So shi kam so ake zama 99% dafa'i ne, shi jalabin shi ne 1% ko 90%, 10% kuma ya zama dafa'i. To shi ne za ka dinga morar jalabin, shi ne za ka dinga ganin hasken abun. So shi yasa muke wa mutane orientation. Ba addu'a ce ba ka yi ba, ba addu'a ce ba a karɓa ba, amma yaya ake samun nasaran a samu ijaba a aiki? Shi yasa muke tsaya kan mu ba da aiki mu ce ga yadda za a yi. Muke ɗan yin wani ɗan tambihi na minti 1, minti 2 don a wayar da kan mutane. Aiki ma kana yi kana samun ijaba amma baka san ma kana samun ijaba ba. Aiki kana yi kana samun nasara amma baka san ma kana samun nasara ba. Menene nasarar? Menene rashin nasarar? Ya ake aikin? Ya ake addu'ar? Shi yasa muke wa mutane orientation ma duk sanda za mu ba da wani sirri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.